بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك حقت كلمات ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى توفكون. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا إلا أن يهدى؟ فما لكم كيف تحكمون؟ وما يتبع أكثرهم إلا ظنا. إن الظن
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Litinin, 3 ga watan Ramadan a shekara ta 1443 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 a shekara ta 2022 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Al-Khulafa'ur Rashidun, wanda yake garin Agege a cikin jihar Lagos, inda muke gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata mai alfarma na Ramadan, wanda idan ba a manta ba a jiya muna karatu a cikin suratu Yunus, inda muka tike da ƙarshen aya ta 32. Da haka yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 33, kuma wannan shine darasinmu na 25 a cikin sura. Za mu tashi faɗin Allah, kazalika haqqat kalimatu rabbika ko kalimatu rabbika.
كذلك حقت كلمات ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Ubangiji ya ce kazalika, ai al'amru kazalika, haka nan al'amarin yake, babu ragi babu daɗi, dangane da ɗabi'un kafirai da aka ambata a baya na bautawa wani wanda ba Allah ba, wanda bai da cancantar a bauta masa. Wannan haka al'amarin yake, Ubangiji bai musu ragi ba, bai musu daɗi ba. Ubangiji ya ce wa tammat kalimat haqqat kalimatu rabbik, kalmomin Ubangijinka sun tabbata, sun zama gaskiya, kuma daman maganar Allah gaskiya ce. Wa tammat kalimatu rabbik,
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا.
Kalmomin Ubangijinka sun cika sidikan gaskiya wa adilan da adalci. Ma'ana duk abin da kaji Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, in na labari ne to gaskiya ne, babu shakka a ciki. In na hukunci ne, tsantsar adalci ne, babu zalunci a ciki. Idan Allah ya ce wane kaza ne, to wannan wanan kaza ne, duk inda zaka je ka dawo ba za ka samu saɓanin haka ba. Idan Allah ya ba da labari ya ce kaza da kaza ne ya faru, to ko shakka babu duk inda zaka je ba za ka samu labari na gaskiya saɓanin wannan abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa ba. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce haqqat kalimatu rabbika, a wata ƙira'ar kalimatu rabbika, kalmomin Ubangijinka sun gaskata alallazina fasaqu, akan waɗanda suke fasikanci, ma'ana suka yi wa Allah tawaye, suka fita daga yi masa da'a. Domin kalmar fusuq shine mujawazatul hadd, ƙetare iyaka, al-khuruj an ta'a, bijirewa da kin yin biyayya, wannan shine asalin fasikanci. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه.
أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, tuna yayin da muka ce da mala'iku ku yi sujada ga annabi Adam. Fasajadu, sai suka yi sujadar, illa Iblis, sai Iblis, kana min aljinni, daman shi aljani ne, fa fasaka an amri rabbih, sai ya fita daga bin umarnin Ubangiji, yayi wa Allah tawaye. To da haka daga nan aka samo kalmar al-fusuq, bi ma'ana al-khuruj an ta'a. To da haka Allah ya riga yayi gaskiya, ya tabbatar da magana game da fasikai masu kin yi masa da'a, annahum la yu'minuna, cewa ba za su yi imani ba. Domin ba yadda za a yi kana saba wa Allah kuma ka zama kana da sifa ta imani. Ita sifa ta imani sifa ce ta mai bin Allah. Ba wanda yake zamowa mumini sai mai yi wa Allah da'a. Shi yasa manzon Allah a hadisin Muslim ya lissafa waɗansu ayyukan laifi, ya ce ba yadda mutum zai kasance yana yin su kuma ana kiransa da suna mumini. Imani baya tafiya tare da waɗannan abubuwa. Na daga cikin su zina. Manzon Allah ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Baya yiwa ana zina kuma ana amsa sunan imani. Duk mutumin da yake mazinaci, namiji ko mace, to sunan imani kuma ya warwaru daga gare shi, rigar imani ta tuɓu daga wuyansa. To haka nan sata, la yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min. Ba yadda za a yi kana sata kuma a ce mu'mine ka ce na'am, babu kai a ciki. Domin imani da sata ba sa zamowa a waje ɗaya. To haka nan wafce, mutum ya zo ya faki idan wani da kayansa ya fusge ya zura a guje, to wannan ma mumini baya yin sa. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da ƙarya, ana tambaye sa akan laifuffuka, mumini yana kaza? Manzo Allah ya ce eh, mumini zai iya kaza. Mumini yana kaza? Eh, mumini zai iya kaza. Sai aka ce ayakdhibul mu'min, shin mumini ma yana iya ƙarya? Sai manzo Allah ya ce la, mumini baya ƙarya. Da haka ƙarya ma sifa ce da take cin karo da me? Imani. Ɗabi'a ce wacce mumini baya yin ta. Shi yasa Allah ya ce inna ma yaftaril kadhiba.
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله.
Na'am.
وأولئك هم الكاذبون.
Allah ya ce inna ma yaftaril kadhiba, kadai waɗanda suke kirkirar ƙarya su faɗa, allazina la yu'minuna bi ayati Allah, su ne waɗanda ba sa imani da ayoyin Allah, wa ulaika humul kadhibun, waɗannan su ne maƙaryata. Da haka duk mutumin da kaga yana ƙarya ko yana sallah, yana ƙarya ko yana azumi, yana ƙarya ko ya ce yayi imani da Allah, to ka tabbatar da cewa imaninsa naqis, bai cika ba. Domin ƙarya tana warware imani. Ƙarya sifa ce ta munafukai masu faɗar abu da baki amma bai kai zuciyarsu ba. An gane ko? Da haka Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana cewa lallai fasikai gaskiyar magana ta tabbata akan su cewa ba za su yi imani ba, domin ba a haɗa gudu da su sakatara. Baya yiwa fasikanci ya haɗu da imani. In dai kai mumini ne to kai ba fasiki ba ne, in kuma kai fasiki ne to kai ba mumini ba ne. Ubangiji ka nufe mu da imani na gaskiya, ka nisanta mu da dukkan ayyukan fasikanci. Malaman musulunci sun kafa hujja da wannan aya akan mutanen da suke da'awar ƙadariyanci, waɗanda ake kira da suna alƙadariyya, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce majusu hadhihi al-umma, maguzawan wannan al'umma ta wasu ne ƙadariyawa. Abinda ake nufi da ƙadariyawa, mu gane da kyau, ba ƙadiriyawa ba, ƙadariyawa. Domin akwai ɗariƙar sufanci da ake kiranta da suna ƙadiriya, to sannan kuma akwai mazhaba ta aƙida gurɓatacciya, ita kuma ana kiranta ƙadariya. Su ƙadariya suna ƙudirce cewa babu ƙaddara, duk wani abu da kaga yana faruwa a duniya ba ruwan Allah, ba Allah ke gudanar da duniya ba, yau da gobe ce take gudanar da duniya. Duk abin da ya faru nature ce ta samar da shi, ba Allah ba. Su ne naturalist, nature ce. Yaz'umuna alla qadar wa anna al'amra unufun, suna kore kaddara, suna cewa komai yana faruwa ne gwargwadon yau da gobe, amma babu hannun Allah a ciki. To Allah subhanahu wataala a wannan ayar ya tabbatar da cewa akwai kaddara, sa hannunsa cikin yin imani ko rashin imani. Ko kai kaga kayi imani, to ba dabarar ka bace da iyawarka, sai da sa hannun wa? Allah, da yaddarsa da amincewarsa.
Wanda kaga bai yi imani ba, duk da gudunmawarsa wajen me kafircewa, amma da kaddarawar Allah ta cewa daman ba zai ba. Da haka akwai kaddara, sannan kuma akwai ayyuka na bawa, akwai abubuwan da Allah ya shirya za su faru, sannan akwai dama da Allah ya bawa bawa, in kai kaza, kaza ya faru, in kai kaza, Allah ya kaddara kaza, kaza ɗin nan sai ya faru. Aikin bawa kadai baya tabbatar da abu sai da kaddara Allah. Shine ma'anar wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba zai yi ku so abu kuma abin ya faru ba sai in Allah ya ga dama, sai ya so, sai ya sa hannu. An gane ko? To wannan shine duk wanda bai yarda da kaddara ba kuwa, Abdullahi dan Umar ya ce wallahi in a sujjada zai mutu kafiri ne shi. Kuma inda duk duniya dukiyarsa ce zai ɗauka ya sadaka da ita, wallahi Allah ba zai karɓa ba. Domin yana daga cikin sharaɗin imani dole sai ka yarda da me? Kaddara. Inna kulla shay'in
Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar.
Wa khalaqa kulla shay'in.
Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Alladhi lahu mulku as-samawati wal ardi wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira.
Wa kullu shay'in indahu.
Wa kullu shay'in indahu bimiqdar.
Waɗannan ayoyi da ire-iren su duk suna nuna Allah yayi komai da kaddara. Komai baya gudana sai da kaddara. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril ya tambaye shi, akhbirni anil iman, ba ni labari menene imani. Sai ya faɗi rukunai guda shida, cikin su akwai kaddara. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Da haka Ubangiji yana dana a duniya sai da hannunsa, sai da yaddarsa, sai da zartarwarsa subhanahu wataala. To kuma kar ka fake da kaddara Allah ka saba wa Allah. Ba a fakewa da kaddara Allah a saba wa Allah, kamar yadda kuma ba a korewa Allah mai kaddara. Baka cewa duk abin da mutum yayi ganin damansa ne, in ya ga dama ya imani, in ya ga dama ya ki, in ya ga dama ya tashi, in ya ga dama ya zauna, in ya ga dama ya bacci, in ya ga dama kar ya yi. A'a, ko ya ga dama, in Allah bai ga dama ba, abin ba zai yi ba. To amma kuma baka cewa to shikenan, tunda komai sai da ganin dama Allah, to ni me yana wa? Wannan kuma ba daidai ba ne ba. Domin shi imani tsaka-tsaki ne. Baka ɗauke wa ɗan adam aiki duk ka ɗora wa Allah, kuma baka ɗauke wa Allah aiki ka ɗora wa mai ɗan adam. Kowa akwai kasansa a ciki, akwai ƙaddara Allah, akwai kuma aikin bawa. Allah ya ƙaddara ma za ka yi kaza kuma ka zo ka yi, ƙaddara ta sace, yin kuma naka ne. To amma akwai kuma waɗanda suke cewa to tunda an ce Allah shi ya ce tsara komai, to dan me za mu yi aiki? Shikenan, duk abin da muka yi ma Allah ne ya yi, ba laifinmu ba ne. In mun yi imani nasa ne, in mun ki imani ma shi ya ga dama. To in haka ne, dan me in mun je lahira zai mana azaba cikin abin da shi ya tsara mana mu yi? Shine Allah ya ce sai yaqulu allazina ashraku.
Sayaqulu alladhina ashraku law sha'a Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay. Kadhalika kazzaba alladhina min qablihim hatta dhaqu ba'sana. Qul hal 'indakum min 'ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa dhann wa in antum illa takhrusun.
Allah ya ce sai yaqulu allazina ashraku.
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهديهم أجمعين.
Allah ya ce sai yaqulu allazina ashraku, da sannu waɗanda suke shirka za su ce law sha Allahu, yu'aida Allah ya ga dama, ma ashrakana, da ba mi shirka ba, shi ya kaddara mana shirkar. To in haka ne, dan me kuma mun je lahira zai mana azaba? Ai da bai ga dama ba, ba za mu ba. Wala aba'una, da iyayenmu ma ba su yi shirkar ba, shi ya kaddara musu. To kuma dan me za a ce zai sa su a wuta akan abin da shi ya kaddara musu? Wala haramna min shay, kuma da ba mu ce abu kaza haramun ba ne, domin kaddara Allah ce, shi ya kaddara mana za mu yi haka.
Sai Allah ya ce kazalika kazzaba alladhina min qablihim, irin wannan ƙarya ce magabatan su suka yi, hatta zaqu ba'sana, har sai da suka ɗanɗani azabar. To waɗanda suke korewa kansu aiki su maida aikin zuwa ga ƙaddara, zaka ga suna yin hakan ne dan bin son zuciyarsu, kuma suna yin hakan ne dan su fake da ƙaddara su saba wa Allah. Da zaka ɗauki wannan maganar da suke faɗa su a karan kansu ka kafa musu hujja da ita, ba za su yadda ba. Yanzu da ɗaya daga cikinsu yana zaune, sai ka zo ka sa hannu a aljihunsa ka kwashe masa kuɗi, in ya zabura ka ce a kar ka motsa, Allah ne ya kaddara. Ba zai yadda da Allah ya kaddara ka ɗiban ma kuɗi ba. Da za ka zo ka wanke shi da mari, in zai magana ka ce a haba bawan Allah, ai Allah ne ya kaddara, ya za ka hana ni yin kaddara Allah? Shi ba zai yadda da kaddarar ba. To kaga kenan wannan kuskure ne, wannan son zuciya ne. Allah ya kaddara abu kaza zai faru kuma ya sanya masa sababi, kaddarar tasa ce, sababi kuma naka ne. Allah ya kaddara in ka cika koshi, amma kuma yin loma da cin da kaiwa cikin nawaye naka ne. Allah ya kaddara maka yin bacci kuma ya sanya bacci ya zama hutu gare ka, amma kwanciya tawaye taka ce. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yana da kaddara, sannan kuma bayi suna da ayyuka. Bayi suna da ayyuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, ya ce inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nari fayadkhulaha, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amali ahli aljanna fayadkhulaha. Azalla ya ce lalle ɗayan ku yakan rayu tsawon lokaci yana aiki irin na 'yan aljanna, kuma sai ya rage bai fi saura ɗani ɗaya ya shiga aljanna ba, bai fi saura sakan ɗaya ko minti ɗaya ya mutu ba, amma ƙaddarar da aka rubuta masa ta tun fil azal cewa wuta zai shiga sai ta taso, da ta taso a ƙarshen lokaci sai ta canja shi, sai ya koma ya aikin 'yan wuta, sai ya zama ya cika da aikin 'yan wuta kuma sai ya shiga wutar. To wannan yana nuna mana mutum yana da aiki kuma ƙaddara tana nan. Ina fata an fahimta, domin a hadisin akwai maganar aiki sannan kuma akwai maganar kaddara. Kaga duk biyun aka tabbatar, ba ɗaya aka kore aka tabbatar da ɗaya ba. To sannan mutum zai iya kasancewa tsawon rayuwarsa yana aiki irin na 'yan wuta, to amma a kaddarar Allah tuntun ɗan aljanna ne, ba kuma yadda za a yi ɗan wuta mai aikin 'yan wuta ya je shiga aljanna. To sai ya zama bai fi saura minti ɗaya ya mutu ba a rayuwarsa, ko bai fi saura kwana ɗaya ba ko awa ɗaya a ƙarshen dai rayuwarsa, kawai sai wannan kaddarar ta taso. Sai kaga a ƙarshen rayuwar wani ya tuba ya daina ayyukan sako, kila bai fi sauran kwana ɗaya ya mutu ba, shikenan kuma sai ya aiki na alkhairi ya cika da shi, a ƙarshe sai ya je shiga aljanna. To lokacin da manzo Allah ya faɗi wannan hadisi, sahabbai dukkanin su hankalinsu ya tashi. Kaga dai su suka fi kowa sanin Allah, suka fi kowa imani da Allah, amma sai da suka gigice suka ce ya rasulullah, idan fa fimal amal, ya ma'aikin Allah, in haka ne to dan me za mu rinka ɓata wa kanmu lokaci muna aiki? In dai in an rubuta tuntuni wani dan aljanna ne kuma ko ba daɗe ko ba jima sai ya shiga, an rubuta tuntuni wani dan wuta ne kuma ko me yake yi sai ya je ya shiga, to dan me mutum zai yi aiki? Sai manzo Allah ya ce la, kar ku ce haka, i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa la, ku dai ku je ku yi aiki, kowa Allah zai dora shi akan tarbar aikin da ya halicce shi dan shi. Idan dan aljanna Allah ya yi ka, sai ya sauƙaƙa maka ayyukan aljanna, ba za su baka wahala ba. Idan dan wuta aka yi ka, sai a sauƙaƙa maka ayyukan wuta, ba za su baka wahala ba. Duk yadda ka so ka canja layi, Allah ba zai bari ba, kana nan akan layinka saboda tasirin kaddara. Ina fata an fahimci wannan. Da haka kaddara babinta yana da haɗarin gaske wajen bayani, ko bayani in baka yi da gaske ba sai ka zame, to ballantana kuma wajen fahimta. Abinda ake so ka yadda cewa Allah yana da kaddara, kamar yadda muka karanta ayoyi suka tabbatar da haka, hadisai suka tabbatar da haka, kuma kai ma kana da aiki, amma aikinka bai isa ya saba wa kaddara Allah ba, saboda kai baka isa kai abu ya tabbata ba in ba da hannun Allah ba. Wannan kuma yana nuna duk mai hankali da tunani sai ya bi Allah a sannu a sannu. Dan kaga kana aikin alheri a farkon rayuwa, ba girin girin ba ta yi mai, ba farkon ba ƙarshen. Kuma dan kaga wane yana ba daidai ba a rayuwa a farko, kar kai azarbabin yi masa hukunci, ba ruwanka, dan baka sani ba reshe na iya juyewa da mujiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba ba da labari, Yace akwai waɗansu mutane guda biyu da aka yi cikin Banu Isra'il, ɗaya mutumin kirki ne, ɗaya kuma gashi nan lalatacce ne, wa kuma ƴan uwan juna ne. Shi mutumin kirkin kullun yana yi wa wancan mutumin banzan wa'azi, kaiwa ne ka daina kaza, kaiwa ne ka shiryu, kaiwa ne. Shi kullun masallaci, shi kuma wancan kullun mashaya, gidan karuwai, gidan caca. Har shi mutumin kirkin sai da ya fusata. Wata rana ya ce wallahi wani Allah ba zai ji kansa ba, wallahi wani wuta zai shiga. Sai Allah ya kira ɗaya daga cikin mala'ikunsa ya ce wancan da yake rantsewa cewa ba zan yi kaza ba, ni na gaya mai? A ina na gaya mai? Ruɗuwa yayi da shi yana sallah, yana kaza, yana kaza. To ina shaida muku shi ɗin da yake kazan na ɓata aikinsa, wancan kuma shi zan sa aljanna. In gawa zai canja. To da haka wannan shine sanin Allah. Shi yasa zaka ga ba wanda ya kai annabi sanin Allah, ba wanda ya kai sahabbai sanin Allah. Manzon Allah da Allah ya ce da shi duk abin da zaka yi a duniya na gafarta maka. In ma baka yi ba za ka yi kanka yi na yafe, in ma ka taɓa yi na yafe, inna fatahna laka fathan mubina.
Inna fatahna laka fathan mubina. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Wa yansuraka Allahu nasran 'aziza.
Allah ce inna fatahna laka fathan mubina, mu muka yi maka buɗi gagarumin buɗi. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik, dan Allah ya gafarta maka duk zunubanka da ka taɓa yi a baya. Murna kai kan manzon Allah shikenan, kai kam ka san matsayinka a gobe kiyama, baka da damuwa. Domin ita wannan ayar ta sauka ne a cikin suratul Fath bayan ayar cikin suratu al-Ahqaf ta sauka. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli.
Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum.
Na'am.
In attabi'u illa ma yuha ilayya wa ma ana illa nadhirun mubin.
Allah madaukakin sarki ya ce da annabi ka gaya wa mutane qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli, ni ba ni ne farkon manzanni ba. Wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum, kuma a gobe kiyama ni kaina ban sanya za a yi da ni ba, ballantana ku. Domin a farkon musulunci sahabbai suna yi wa kansu shaida, kawai wane ya kalli wane ya ce wane dan aljanna ne, wane kai wane kirkinsa ya kai a ce ma dan aljanna ne. Lokacin da aka yi hijira daga Makka aka koma Madina, akwai wani mutum sunansa Usman ibn Maz'un, mutumin kirki ne. Sahabbai su kansu suna raya wannan mutumin kai direct kawai entry yake da shi na aljanna. To ana hatsakiya haka sai ya mutu. Da ya mutu manzo Allah ya zo kan gawarsa, yana zuwa kan gawarsa waɗanda suke kewaye da shi sai suka rinka kai Usman dan Maz'un shi kan ya huta, wallahi shi kan aljanna shikenan. To shine sai Allah ya ce ka ce musu ba haka al'amari na yake ba, kai dai ba kai ne farkon manzanni ba, kuma kai da kanka ka gaya musu baka sanya zan yi da kai ba a gobe kiyama, ballantana su. To wannan irin abin nan ne da ake cewa tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. In dai annabi yana ɗarɗar, to waye fa kamata ya zama ɗarɗar? Sauran farar hula. To amma me neman kuka an jefe shi da kashin awaki. Yahudawa daman neman abin da za su soki annabi suke. Wannan ayat tana sauka cikin suratul Ahqaf sai suka ce a Muhammadu bai san ina za a kai shi ba kuke bin sa, makaho yana jan makafi kenan, a to mu ba za mu bi ba. To shine sai Allah ya saukar da inna fatahna laka fathan mubina. Da haka abu ne na tarbiyya dan mabiya su shiga taitayin su. Wane ya ce wane dan aljanna ne, wane ya ce wane dan aljanna ne, wannan wasa ne da Allah. Baka cewa wane dan aljanna ne ko mun kyautata zaton da kake masa in ba wahayi ne kake da shi ba, in ba nassi ne sarihi qati'i kake da shi ba. To da haka lokacin da wannan aya ta sauka farkon suratul Fath, sai sahabbai suka rinka zuwa su ne wa annabi murna. Kai yanzu ka san matsayinka, yanzu an fitar da kai daga cikin wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum, kai ka san naka mu ya ragewa. To lokacin da wannan aya ta sauka, a madadin a ga annabi ya kwanta yana bacci, shikenan ya sake, ya koma fantamawa, ya daina kula da sallah, ya daina yin azumi, ya daina yin duk abubuwa na shari'a, sai aka ga a lokacin ma yafi zage dantse saboda tsantsar sanin Allah. Nana Aisha take cewa manzo Allah yana yin sallar dare har ta kai kafarsa tana kumbura, har in ta kumbura ta ja ruwa, har in ta ja ruwa ta fashe, amma baya dainawa. Har wani lokaci yakan gagara tsayuwa, Sai dai yayi sallar ya a zaune, in ya kabbar harama ya zauna yayi tsawon karatu, sai ya rage sauran aya 200 sai ya miƙe tsaye. To ta bayan 100 nawa aka kenan? To shine Aisha da kanta take cewa ya ma'aikin Allah, wai ita bautar Allah ba dan a shiga aljanna ake yi ba? Yace ƙwarai kuwa. Tace to ai an baka kai, yanzu kai ba ta kai kake ba, kai ta ka shigar da wasu ma ake. Sai ce to ya Aisha, in haka ne afala akunu abdan shakura, to kuma bazan gode wa Allah ba? Tuwon girma ba miyar sanama ba. Ana kaga wannan shine tsantsan sanin Allah. Amma kai ba a yi maka albishir dan aljanna ba ne, kai ba aljanna ba, daidai da gidan shugaban kasa ba a ce zaka shiga ba, daidai daga gidan sarkin garin ku baka da lasisin shiga. To amma ka daina sallah, ka daina azumi, ka daina kiyaye dokokin shari'a. To dan Allah wannan sanin Allah ne ko wargi ne ga Allah? Wargi ne ga Allah. Sayyidina Umar kaga dai ba annabi ba ne, amma annabi yayi masa albishir da aljanna ya fa a irga. Yana cikin ahlu Badar, wanda Allah yayi albishir ga duk wanda ya je yaƙin Badar ya ce dan aljanna ne. Wa ma yudrika anna Allah tala'a ala ahli badrin faqala i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Allah ya kalli sahabban da suka je yaƙin Badar mutum 313, yayi musu kallon rahama saboda bajintar da suka yi masa. Yace ku je ku yi duk abin da kuke so, na baku aljanna. Umar yana cikin su. Haka nan wanda suka je bai'atu Ridwan da Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina, tabbas Allah ya yarda da dukkanin mu'minai wa'anne idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, waɗanda suka yi maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Umar yana cikin su, wanda a hadisin Jabir cikin Sahih al-Bukhari su mutum 1400 ne, duk Allah ya ba su ticket na shiga aljanna. To sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce naji Isra'i da Mi'raji, an nuna min aljanna ta mutane daban-daban, daga ciki har da taka Umar. Da na ɗan leƙa taka sai na ga wata zankaɗeɗiyar mata, zankaɗa ziya zillaziya. Manzo Allah ya ce har na yunƙura in leƙa dan in kawo maka labari, sai na tuna da kishinka. Annabi yake gaya wa Umar wannan. Umar ya fashe da kuka ya ce ya Rasulullah, abika ughar, ya ma'aikin Allah, kishin da kai zan yi? Ai in za a yi kishi ba a yi da irinka, in ana dara fidda uwa ake. To duk da wannan albishir da manzo Allah ya ta yi, ya lissafa wasu mutum 10, Umar shine na biyun su. Yace Abubakarun fil janna, Umarun fil janna, Uthmanu fil janna, Aliyu fil janna, Sa'adun fil janna, Sa'idu fil janna, Talha fil janna, Abu Ubaida ibn al-Jarrah fil janna. An gane ko? Su 10 manzo Allah ya lissafa su, Umar yana cikin su. Amma tare da haka Umar dan Khattab bayan duk wannan albishir din, Umar kullun sallar dare yake yi, baya bacci. Shi ma aka tambaye shi, me yasa ka fi wahala lokacin da aka ce an baka aljanna? Yace wallahi ko da na ga na sa kafar dama a ciki, in ta hagun bata shigo ba, bazan daina bin Allah ba. Saboda in ya ce fitar da ta damar, waye isa ya ce Umar mayar? Babu, babu. To wannan shine tsantsan sanin Allah. Sayyidina Huzaifa ibn al-Yaman, manzo Allah ya waru waɗansu munafikai ya gaya masa sunayensu, ya ce kaga da wane da wane da wane, duk da kana ganin su suna tare da mu, amma ƴan wuta ne, amma kar ka gaya kowa. Shi yasa ake cewa Huzaifa sahibu sirr, ma'abocin sirrin manzon Allah, domin annabi ya gaya masa ƴan wuta suna raye a duniya, amma ya ce kar ya gaya kowa. Huzaifa bai faɗa ba, amma Umar saboda tsoron Allah da sanin Allah, Umar ya taɓa kiran Huzaifa ya keɓance da shi, ya ce na gama ka da Allah, ka gaya min cikin kai ne koma wata dabara. Da an yi mutuwa a Madina, in aka gaya wa Umar an yi mutuwa, farkon abin da yake tambaya, Huzaifa ya zo wajen? In Huzaifa ya zo jana'izar Umar zai zo, in bai zo ba ba zai zo ba. Saboda ai Allah ya ce wala taqum ala ahadin minhum.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Domin irin waɗannan munafikan da suka kai wannan maleji na munafurci, Allah ya kwaɓi annabinsa ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Irin waɗannan in ɗaya daga cikin su ya mutu, kar kai masa sallah har abada. Wala taqum ala qabrihi, kar ka je ka tsaya a gindin kabarinsa.
To da haka Huzaifa da ya ga irin waɗannan munafukan sun mutu, duk da Annabi ya bar duniya baya zuwa jana'izar su, ba a sallarsa da su. To shi kuma Umar sai yake kula, in ya ga Huzaifa to ya san wannan baya ciki sai ya je. In bai ga Huzaifa ba to shi ma ba zai je ba, sai ya ba da wani uzuri. Duk me ya jawo haka? Ɗarɗar da sanin Allah subhanahu wataala. Amma ba wulaƙanta Allah da wargi ga Allah ba. Ka ce a saba wa Allah, wai kuma ane maka kirarin ka san Allah. To wani irin sanin Allah? Sanin Allah na gwari? An ce gwari kin san Allah, wai gwari makociyar masallaci ce tace ga gida ga gida. In dai ba sanin Allah na gwari kai ba, in dai sanin Allah ne irin na annabawa na sahabbai wanda ayoyi suka yi bayani da hadisai, to ba haka yake ba. Ba yadda za a yi ka ce ka san Allah kuma ka rinka tallata wa mutane cewa su wulaƙanta Allah, ka rinka tallata wa mutane cewa kar su ba Allah, ka rinka tallata wa mutane kana cewa su taka dokokin Allah, kai zaka tsaya musu. To duk mutumin da yake wannan ƙarya ne, ba masanin Allah ba ne ba. Da haka dai ya ƴan uwa mu sani cewa kaddara tana nan a mahallinta, kuma ayyukan bayi suna nan a matsayinsu. Sai Allah ya ce mai qul hal min
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى توفكون.
Allah ya ce qul ka ce da su hal min shuraka'ikum, shin daga cikin ababan shirkan naku waɗanda kuke bautawa tare da Allah ko a madadin Allah, man yabda'ul khalqa, akwai wanda ya kage halitta, thumma yu'iduhu, kuma shi zai dawo da ita? Ma'ana akwai wanda ya halitta a farko kuma in halittar ta ƙare zai dawo da ita, wanda ba Allah ba? Babu wannan. Ashe kenan yana daga cikin sharaɗin wanda zai zama Allah, wanda ya cancanta a bauta masa, na farko sai ya zama yana halitta. Shi yasa Allah ya ce afaman yakhluqu
أفمن يخلق كمن لا يخلق.
Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Ubangiji ya ce afaman yakhluqu, shin yanzu wanda yake halitta kamar la yakhluqu zai yi daidai da wanda baya halitta? Ba zai yiwu ba. Shi Allah yana halitta, duk kuma wanda ake bautatawa koma bayansa ba zai taɓa halitta ba kuma bai taɓa yi ba. Da haka wannan yake nuna maka Allah dai shine dai Allah da ya cancanta a bauta masa, domin shi ya halicci bayi. Ita kuma bauta daman tukuici ne na halitta. Ubangiji ya yi maka bajinta ta ya samar da kai daga babu, to kai kuma me za ka yi masa a matsayin godiya? Shine ka bauta masa. To wanda bai maka wannan ba, da kake bauta masa, me yasa ka bauta masa? Wani dalili ya ɗauke ka zuwa ga masa bauta? Kaga babu shi. Shi yasa a wata yar Allah ya ce qul ka ce da su ara'aytum, ku bani labari, ma tad'una min dunillah, duk abin da kuke bautawa koma bayan Allah, aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku nuna mun me suka halitta a ban kasa. Am lahum shirkun fis samawat, ko ku suna da wani shiya da suka bawa Allah, suka hada ƙarfi da ƙarfe da shi, suka yi tarayya wajen halittar sama da ƙasa? Babu wannan, ko shakka babu. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce ka tambaye su idan sun ce za su bauta wa wane ko za su bauta wa wane, da wane da wanan nan me suka halitta har suka cancanci a bauta musu? Wani quality suke da shi wanda ya cancantar da cewa a yi musu bauta? Ba su fara halitta ba, ballantana su dawo da ita. Da haka laysa mina shuraka may yabda'ul khalq thumma yu'iduhu. Daga cikin ababan tarayyar da ake jingina wa Allah, ba wanda ya kage halitta ballantana ya zama yana da ikon dawo da ita. Amma shi ko Allah shi ya kage halitta kuma shi yake da ikon ya dawo da ita. Wa huwa
هو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Innahu huwa yubdi'u.
إنه هو يبدئ ويعيد.
Sauki sama da yinsa a karo na me farko. Duk abin da za ka yi a karo na farko in zai baka wahala, to a nan ne zai wahalar da kai. Amma bayan ka riga ka yi maimai bai da wahala. To shi Allah farkon bai wahal da shi ba, ballantana maimai din. Shi yasa ya ce maimai din yafi sauƙi, tare da farkon ma bai wahal da shi ba subhanahu wataala. To haka ya ce innahu lallai shi Allah huwa yubdi'u, shi yake kagar halitta, thumma yu'iduhu wa yu'iduhu, kuma yake dawo da ita, wa huwal ghafurul wadud. Da haka kulka ce da su Allahu lallai Allah yabda'ul khalqa, shi ya kage halitta, Thumma yu'iduhu, sannan kuma shi zai dawo da halitta. Fa anna tufakun, ta kaka kuke bari ana wasa da hankulanku, ana cewa ku bauta wa waɗansu wanda ba su yi halitta ba kuma ba su da ikon su dawo da ita? Ta ƙaƙa kuke yadda ku bauta wa ire-iren waɗannan waɗanda ba su cancanci a yi musu bauta ba? Da haka Allah shi kaɗai ya cancanta a bautawa saboda cancantarsa da haka, saboda shi ya kagi halitta kuma shi yake da ikon dawo da ita. Sai Allah ya ce me?
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون؟
Allah ya ce kul, ka ce da su, hal min shuraka'ikum, shin daga cikin ababan shirkar taku, mai yahdi ila alhaqi, akwai wanda yake shiryarwa zuwa ga daidai, yake shiryarwa zuwa ga gaskiya? Amsa shine babu. Anan malamai sun yi magana guda biyu. Waɗansu sun ce hidaya anan ana nufin hidayatul irshadi wal bayan. Waɗansu suka ce hidaya anan hidayatul tawfiq ita ake nufi. Bambanci tsakanin abubuwan guda biyu shine hidayatul irshadi wal bayan ana nufin idan abu ya dame ka kayi bayani, in kana nufin wani abu ka bayyana a sani, in ga abin da zai cuce ka ka kauce masa, in ga abin da zai amfane ka ka kai zuwa gare shi ta hanyar bayani. Gumaka ba sa iya haka. Ba wani gunki da idan cuta ta nufo shi yake iya karewa kansa, ballantana ya karewa mabiyinsa. Ba wani gunkin da in yana jin yunwa zai iya cewa ina jin yunwa ku bani abinci. To wanda bai iya faɗar damuwarsa ta jin yunwa ba, kai sai ya fahimci taka. Ba wani gunki da inda wani ƙwaro zai sauka a jikinsa yana cizon sa zai iya kaɗewa kansa wannan ƙwaron, to kai kuma sai in yana cizon ka ya kaɗe ma, haka ba zai yi ba. Shi yasa ɗaya daga cikin Larabawa, a wani ƙaulin an ce Abu Ɗalib ne, duk da bai musulunta ba, to amma yana daga cikin dalilan da suka kama addinin Annabi Muhammadu ya fi gaskiya sama da addinin Qurayshawa a Makka. Duk da Allah bai nufe shi da ya imani da addinin ba, wata rana yana da wani katon gunki, sai ya bar ƙofar ɗakin gunkin abu ɗaya manta, ya tafi wata buƙatarsa. Yana dawowa sai ya tarar dila ya shigo ɗakin asihi. Laqad khaba man balat alaihi sa'alibu, yace yanzu ubangijin gaskiya ne dila zai tsaya callara masa fitsari bai iya tsawatar mai ba? Gaskiya mun yi asara. In dai ubangijin da bai iya hana wa kansa dila ya mai fitsari ba, to kai ya za a yi wani bala'i ya tunkaro ka ka kira shi kuma ya zo ya hana? Wannan yana daga cikin hujja da Annabi Ibrahim ya ja hankalin mutanensa da shi lokacin da ya shiga ɗakin gumakansu ya sassara su, ya ɗauki gatarin ya rataya wa babbansu. Hikimar haka dan in sun zo suka ce waye haka, sai ce shi yayi musu. To su kuma za su ce a to ai ba sa yi. A ce saƙon da Ibrahim yake so ya nuna musu, ai wannan babban ubangijin naku gunki kishi yake, kuna roƙonsa abu kuna roƙon ƙananan, kakkashe ƙananan dan ya kaɗaita. To in dai gunki zai yi kishi, wa ya fi cancanta ya kishi? Allah. In an shiga gonarsa. To da haka wannan shine saƙon da Allah subhanahu wataala yake isarwa a nan. Gumakanku ba sa iya karewa kansu komai, ba sa iya tsinana wa kansu komai, ba sa iya amfana.
مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba mathalun fastami'u lahu, an buga babban misali ku kasa kunne ku ji. Innal ladzina tad'una min dunillah, lalle waɗanda kuke bautawa koma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaban, daidai da kuda ba za su iya halitta ba. Wala wajtama'u lahu, in duk duniya za su taru dan su halicci kuda, wallahi ba za su iya ba. Yanzu Allah kudaje nawa yayi? Yayi na tsando, Yayi na zuma, yayi na kaza, kudaje ga sunan jinsi iri daban-daban. Masu bincike suka ce an gano jinsin duniya kake jin ya isa, ya gawurta, in ya isa ya maka kuda kadai, wallahi ba zai iya ba. To ba wannan ne yafi babu da mamakin ba. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Da kuda zai kwatan masa wani abu bai isa ya kwato ba. Ba ƙarshe ba kenan. Kuda menene shi a cikin halittar Allah? Ba komai ba ne. Yanzu kai ka kashe miliyoyinsa. To amma duk da raina shin da kake gani, Allah ya bashi wani ikon da yafi ƙarfin kowa kuma a duniya. Yanzu waye yafi kowa girma a Najeriya ta fuskar iko? Ba shugaban ƙasa ba? Kuma kowace ƙasa ma haka ne, shugaban ƙasarta shine na ƙarshe. To kaddara yanzu shugaban ƙasa yana shan mangwaro, kuda ya sauka ya zuƙa. In Najeriya tana da nuclear weapon bata isa ta kwato ba wallahi, mai ƙarfi sai Allah ya isa. Wannan kudan abin da kuda ya zuƙa wallahi ya sha kenan. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Ubangiji ya ce in kuda ya kwatar muku wani abu wallahi ba ku isa ku kwato kayan ku ba. To kaga wanda baya iya kwatar abinsa daga hannun kuda, kai kuma kace zai kwata ma, to wa zai kwata wani kenan? Talib wal matlub, da me neman da wanda ake a wajensa duk sun yi rauni. Domin ka nemi abu a wajen wanda bai bayi da shi, kai ka tabbata mai rauni, shi ma mai rauni, mai rauni ya nema a wajen mai rauni, kaga shikenan rauni ya tabbata. Sai Allah ya ce ma qadarullah haqqa qadarihi. Lalle mutane ba su girmama Allah irin girman da ya Allah. Za a nemi abin da ake nema a wajen Allah a wajensa, ai an wulaƙanta Allah. Domin yana daga cikin wulakanci ka ɗauki nakasashe ka haɗa shi da cikakke, to ka wulaƙanta cikakke. Larabawa suka ce alam tara anna saifa yanqusu qadaruhu idza qila inna saifa amda min al-asa. Baka ganin an ci sanda duk yadda ta kai da kyanta ka kwatanta ta da takobi, to ka ci mutuncin takobi. Ai ko banza takobi duk da kushewarsa yafi ƙarfin sanda. To da haka ko banza ba yadda za a yi ka ɗauki wani ka kwatanta shi da Allah. Allah ya fi gaban haka subhanahu wata'ala. Domin Ubangiji da ya halicci komai sai ya bashi hidaya. Hidaya shine hanyoyin da zai faɗi damuwoyinsa, da hanyoyin da zai bayyanar da matsalolinsa, da hanyar da zai bayyanar da bukatunsa, da yadda zai kare wa kansa cuta ko zai kai kansa ga amfani. Allazi khalaqa kulla shay'in, allazi ahsana kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ubangiji ya kyautata halittar komai kuma ya daidaita shi akan abin da ya dace. Sabbihisma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Ubangiji yayi ka kuma ya baka bakin magana. In kana jin yunwa zaka iya cewa ina jin yunwa. In kana jin sanyi zaka iya cewa ina jin sanyi. In ka gaji zaka iya cewa na gaji. In ka ga abin da zai cuce ka zaka iya kaucewa. Wannan a matsayinka na mutum an maka wannan, dabba an mata nata, tsuntsu a sama an masa nasa, kwari an musu nasu. Domin kwari ko abin da zai cuce su suka gani su ma suna guduwa. Amma gunki in yana tsaye sankankan bai da wannan kwata-kwata. To ballantana yi wani ba yadda za a yi kana zaune a gaban gunki kana tai masa fadanci, ya ga wani ya ɗauko sanda zai kwaɗa ma ya ce tashi, sai dai bari a muƙa ma itace a banza. To kaga ka cutu. Domin ko shi za a muƙawa ba zai iya kaucewa ba, ballantana kai ya ce kauce. Wannan gazawa ce ta fili da ta bayyana. Amma a wani kaulin na malamai suka ce hidaya da ake nufi a nan shine shiryarwa zuwa ga daidai, shiryarwa da ma'anar ɗorawa akan tafarki madaidaici. Allah kaɗai yake da wannan, wannan kan ko annabawa ba su da ita. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ubangiji ya kore masa wannan ballantana waninsa. Innaka la tahdi
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Man yahdihillahu
من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل
Haka ne. Man yahdi Allah fa
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce da annabi
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce da annabi innaka la tahdi man ahbabta, kai ma baka shiryar da wanda kake so, Shiryarwa da ma'anar ka kimsa wa mutum shiriya a zuciyarsa ya yadda ya imani, wannan ba aikin ka ba ne, aikin Allah ne. Duk duniya kuma ba mai wannan. Walakin Allah yahdi man yasha, Allah shine wanda yake shiryar da wanda ya so. Kuma wa huwa a'lamu bil muhtadina, Ubangiji shi yafi sanin wanda suka dace ko suka cancanci shiryarsa. Wannan yake nuna cewa idan annabi ma baya shiryarwa, wane ne kuma zai shiryar? Irin wannan shiryarwar sai dai Allah. To gumaka ma ba su isa su irin wannan shiryarwar ba, domin ba wani gunkin da ya isa ya shiryar da mutum ta farki madaidaici, ya tseratar da shi daga azaba, ya kai shi zuwa ga rahama. Babu wanda yake iya wannan sai Allah subhanahu wataala. Da haka qul hal min shurakaikum man yahdi ila alhaq, kace da su shin daga cikin gumakanku akwai wanda yake shiryar da mutane zuwa ga daidai? Qul, kace da su Allahu yahdi lil haqqi, Allah shi ke shiryarwa zuwa ga daidai. Akan ce yahdi ila, akan ce yahdi li, kuma akan kawo fi'ilin hada babu ila babu li. Akan ce hadahu tariqa ko hadahu ila tariqi ko hadahu lit tariqi, duk wannan ya tabbata a larabci. Da haka fi'ilin hada ya ta'adda bi nafsihi wa ya ta'adda bil harfi, imma ila wa imma lam. An gane ko? Qulillahu yahdi lil haqqi abadadin yahdi ila al haqqi. An gane ko? Amma a bayan kaga an faɗi ila din. Qul hal min shurakaikum man yahdi ila al haqq, sai kuma aka ce qulillahu yahdi lil haqqi a madadin ila al haqq, dan a nuna maka da ila da li duk suna iya zuwa bayan fi'ilin yahdi ko hada. Ubangiji ya ce afa man yahdi ila al haqqi, shin yanzu wanda yake shiryarwa zuwa ga daidai, a haqqu ayyuttaba, shi yafi cancanta abi, amman la yahdi illa ayyuhda, ko wanda baya shiryarwa sai dai shi a shiryar da shi? Ya zuwa yafi cancanta ka bi, da wanda yake shiryarwa da wanda shi ma shiryar da shi ake? Ai bayanin a fili yake, wanda yake shiryarwa shi ya cancanta a bi dan ya shiryar, amma wanda shi ma shiryar da shi ake yi bai kamata a bi shi ba, shi ma sai dai ya zama cikin mabiya, ba dai ya zama abin bi ba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa malakum kaifa tahkumun, me ke damun ku ne kuke irin wannan kasassabar hukunci? Shine yin abu ba ta hanyar da ta dace ba, ɗora abu ba a mahallinsa ba, ɗaukan bauta haƙƙi na Allah ku ba wani. Me ya dame ku kuke irin wannan hukunci bayan ga hujjoji da dalilai a fili wanda suka nuna muku yin hakan bai dace ba? Sai Allah ya ce me?
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون.
Allah ya ce wa ma yattabi'u aktharuhum illa dhannan, da yawan mutane ba komai suke bi ba cikin sha'anin addini sai zato. Musamman waɗanda suke shirka, ba komai ya ɗauke su zuwa ga shirka ba sai zato. Suna zaton wane zai amfana musu a wajen Allah, suna zaton wane zai iya hana Allah ya musu azaba, suna zaton wane zai iya kai su zuwa ga rahama. Zato ne, ba hujja bace da su. Shi yasa a ayoyi da yawa Allah sai ce in yattabi'una illa dhanna wa ma tahawal anfus. Ba komai suke bi ba sai zato da son zuciya, wanda shi kuma addini bai kamata a gina shi akan zato ba. Ana gina addini ne akan me? Yaqini. Baka addini da waiwai, sai dai kayi addini da hujja ta yankan shakku tabbas. Ma'ana ka zama kana da hujja daga Allah, hujja ingantacciya daga manzo Allah, to da ita zaka bautawa Allah. Wannan shine addini na daidai. Amma ina zato tayu kaza tayu kaza, to wannan ba a dogaro da shi a babin addini. Da haka shi yasa malaman musulunci suka ce wannan ayar tana nuna ba a kafa hujja da zato a babin aqida. Duk abin da yake na aqida ne, sanin Allah, to kar ka yadda ka zauna cikin zato game da shi. In ko ba haka ba, malamai suka ce ko daidai kake a lahira sai Allah ya hora ka. Saboda maganar addini, aqida, sanin Allah ya fi ƙarfin waiwai. Abin da zai fito maka da haka ka gane fili shine ba wani wanda yake neman duniyarsa da waiwai a yau. Yanzu a ce ga wani yana aiki, aikin nan na albashi ne. In aka ce wani albashinka nawa ne, sai ce to ina zaton dai ko nawa ne ko nawa ne, yaushe za a biya ka, ina tunanin ko dai farkon wata ko ƙarshen wata, kai ma dai ko tsakiyar wata zai yiwu. Zaton zaton da Allah subhanahu wataala ya ce a guje su. Ya ayyuhal ladzina amanu jitanibu.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ijtanibu kathiran min adh-dhann, ku nisanci yawa yawan zato. Duk zaton da na farko akan sha'anin aqida ne ka nisance shi, domin a nan zato baya amfani. Duk zaton da zai ɗauke ka zuwa ga ka shiga haƙƙin wani ka nisance shi, domin wannan ma bai da amfani. Domin manzo Allah ya ce zannu bil mu'minina khairan, ku yi wa mu'minai zaton alheri. Matukar mutum mumini ne to kar ka munana masa zato. Yanzu misali mumini ne kana kyautata masa zaton imani, sai ka gan shi da kwalbar giya a hannu. Farkon abin da shedan zai zo ya fara ce maka, a ashe wani ma yana korawa. To kai kuma abin da ake so ka yi ka ce, a yo ai kwalbar giya ana dura kananzir a ciki, ta yi tasa ta kananzir ce, sai ka zauna lafiya. Amma da zarar shedan ya nuna maka yana sha, to farkon abin da zai zo ya ruɗe ka, to shi ma da ya fika kaza ya fika kaza yana dan korawa, kai ma dan kora. Dama abin da yake so kenan, ya zubar da mutuncin masu mutunci dan ya baka lasisin kai rashin mutunci. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya hana wanda ɗabi'a ce ta munafikai, mummunan zato ga mutanen ƙwarai. Shine Allah ya ce bal zanantum allan yanqalibar rasul.
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
Allah yana aibata wa munafikai ya ce matsalar ku mummunan zato da kuka yi wa Allah, mummunan zato da kuka yi wa manzon Allah, mummunan zato da kuka yi wa muminai, wanda a ƙarshe wa zanantum zanna sau'i, kun yi mummunan zato, wa kuntum qauman bura, shi ya ja kuka halaka. Da haka ya ƴan uwa mu nisanci mummunan zato. Duk yadda kaga mumini yayi wani abu wanda abin zai iya ɗaukar fassara biyu, mai kyau da mara kyau, ɗora masa mai kyau, sai ka zauna lafiya. Kullun ka rinka tuna abin a kanka. Yanzu inda kai ne ka bayyana da irin wannan sifar, sai aka yi maka mummunan zato, ya zaka ji? Zaka ji ba daɗi. To kai ma yi wa waɗansu kyakkyawan zato dan kai ma su yi maka kyakkyawan zato, sai a zauna lafiya. Shi yasa lokacin da munafukai suka zargina na Aisha da alfasha ta zina, da yawan waɗanda suka faɗa cikin zargin ba su kiyaye wannan ka'idar bace ta nisantar mummunan zato. Amma waɗanda suka kuɓuta su kuma sun kiyaye ka'idar. Kamar Abu Zar al-Ghifari, abin nan Abu Darda. Abu Darda lokacin da ake yada labarin cewa Nana Aisha ta yi zina a garin Madina, ya ji labarin a waje, amma daidai da matarsa a gida bai gaya ba. Ka san a ɗabi'a ta miji da mata akwai wata gulma ta gida, kai ka kwaso ta waje, ita ta kwaso maka ta gida, sai a haɗu. Musamman in ta maka girki ka ji daɗin girki, kai kana fesa mata labarin waje, ita tana fesa maka na gida. To Ummu Darda ta yi ta ƙoƙarin ta ji cikin mijinta game da labarin waje, dan ita ta ji labarin a gida a cikin mata ƴan uwanta cewa ai Aisha ta yi kaza, Aisha ta yi kaza. Ba irin girkin da bata yi masa ba, ta kyautata girki dan ta ji bakinsa, amma yayi gum yaki magana. A ƙarshe sai da ita da kanta ta ce, wai mai gida baka ji me ake faɗa a waje ba ne? Sai ce, wai uwar gida me ake faɗa ne? Ta ce ai ana cewa wai kaza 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 kaza. Sai ce to yanzu bari in tambaye ki, yanzu ni mijinki in wani ya zo ya ce miki ya ganni da matar banza a waje, zaki yadda? Ta ce wallahi ba zan yadda ba. Me yasa ba zaki yadda ba? Ta ce wallahi ina kyautata maka zato, ai kai mutumin kirki ne. Yace to haka ni ma da wani zai zo ya ce ya ganki da wani namijin banza ba zan yadda ba, saboda irin shaidar da kike min ita nake miki. To yanzu misali duk kyautata min zaton da kike yi na kai annabi? Tace baka kai ba. Yace to ni ma duk kyautata miki zaton da nake baki kai matar annabi ba. In ba mu yadda da wannan kazantar akan mu ba, ta ya za mu ɗauke ta mu jefa ta gidan annabi, gidan da mun san yafi namu? Shi yasa Allah ya ce da sauran mu'minai, laula iz sami'tumuhu.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Allah yake cewa da sauran mu'minai waɗanda su an yaudare su da maganar sun fada an rubta su, ya ce laula iz sami'tumuhu, me yasa lokacin da kuka ji wannan magana, ina ma dai a ce lokacin da kuka jin zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan, mu'minai maza da mu'minai mata sun zata wa kansu alkhairi. Kun yi tunani irin na Abu Darda, kun yi analysis irin nasa, to da kun yi haka da kun zauna lafiya. Da haka cikin kyakkyawan zato Akwai zaman lafiya. Amma cikin mummunan zato, farko wanda zaka fara cutarwa kai kanka zaka fara cuta. Shi yasa ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Kuma a shari'ar musulunci akwai inda ba a amfani da zato kwata-kwata, akwai kuma inda ake amfani da zato amma azzannur raji. Shi ku azzannu sayyi kwata-kwata musulmi baya amfani da shi, mummunan zato ba a yi. Musulunci ya hana, musamman ga mumini namiji ko mace. A babin aqida kuwa ba a amfani da zato kwata-kwata, yaqini shine abin dogaro. To amma a babin ahkam al-fiqhiyya al-far'iyya, hukunce hukunce na fiqhu, to malamai suka ce ana amfani da zato, amma shi ma azzannur raji, zato mai rinjaye. Shehu Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama, ya buga misali dan tabbatar da hujjiyatu dhann, tabbatar da hujjar ana iya aiki da zato amma a babin abubuwa na fiqhu. Sai ya ce kamar misali wajen shafar kai, duk mutumin da ya zo shafar kai a alwala ba yaƙini yake da shi cewa ruwa ya taɓa kowane gashi na kansa ba, amma me yasa yake bari? Saboda zato mafi rinjaye yana nuna maka cewa me ka taɓa ko ina, shikenan sai ka wuce. Inda zaka ce yaƙini zaka yi amfani da shi a nan, to sai dai ka ɗau buta ka tittila kanka ruwa, shi ma ɗin kuma zato ɗin da dole zaka yi, domin dan ka tittila kanka ruwa ba ka da wani yaƙinin cewa ruwan ya taɓa ko ina. To kaga irin nan ana amfani da me? Zato amma mai rinjaye, shi kuma a babin fiqhu, ayyuka na yau da gobe na addini wanda ba a babin aqida ba. Shi yasa da Allah ya ce mu nisanci zato, bai ce duka ba, sai ya ce mafi yawa, dan akwai dan ragowar da a iya yin amfani da shi a wani waje. Ijtanibu kathiran min adh-dhann, sai ya ce inna ba'd adh-dhanni la kullahu kenan ithm. Ku nisanci da yawan zato, domin wani sashin na zato ba duka ba yana kai mutum zuwa ga sabon Ubangiji. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ma kana, haka ne, wa ma yattabi'u aktharuhum illa dhanna. Sai Allah ya ce inna dhanna, lalle ku sani shi zato a ɗabi'arsa la yughni min al-haqqi shay'an, baya tsina na komai tare da gaskiya. Ma'ana zato amfani da shi a inda ba nasa ba, to ba zai baka wani hukunci mai kyakkyawan natija ba. A babin aqida in kai hukunci da zato, zato ba zai tsinana maka komai ba, domin zato baya tabbatar da kai a matsayin musulmi. Shi yasa kafirai ma a ranar lahira haka za su ce inna dhunnu illa dhannan wa ma nahnu bimustayqinin, mu dai zato muka yi, ba mu da yaqini. Wannan kuma zalikum zannukum bi rabbikum ardakum fa asbahtum min al-khasirin. Wannan mummunan zato kuma da kuka yi ga Ubangijinku shi ya halakar da ku, shi ya mai da ku cikin hasararru tababbun bayi. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Inna Allaha alimun bima yaf'aluna, lalle Allah masani ne da duk abin da bayi suke aikatawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Allah ramma zai mana addu'a tun da kila yau ba mu kare lokacin baki ɗaya ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ba da lada.
So kana ce.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف الأقدام صرف أقدامنا في طاعتك، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، واجعل جنة الفردوس مثوانا. اللهم ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت،